Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sannan na rufe bayan na saka ɗan gishiri kaɗan yadda zai ba da komai tasting na musamman. Kafin na ɗauko garin citta na watsa sannan na rufe tukunyar. Na koma gefe na shiga markaɗa kayan miya na ɗaura a kan wuta. A hankali nake tafasa kayan miyar bayan na gama na watsa kayan ƙamshi sannan na zuba mai kaɗan kafin na fara soya kayan miya. Gefe ɗaya na tafasa kayan lambu na zuba a kan kayan miyar bayan na fasa ƙwai shida. Na fasa a cikin wani kwano na zuba shi. Kan ka ce me na zuba mishi kayan ɗanɗano. Na kaɗa shi sosai sannan na zuba a cikin soyayyiyar miyar nan na saka mishi onga da Maggi Star. Sannan na rufe shi tare da fita na duba Inna. Na kuma gaishe su, dawowa kicin ne tare da dama kunun tsamiya. Bayan na gama ne na shiga cikin ɗakina na yi wanka. Na sami 'yar rainin hankalin nan tana ta iyayenta a cikin banɗakin. Dole na nufi ɗakin Din na kore shi. Na yi wanka sosai sannan na fito na dawo ɗakina. Na kwashi kayana na nufi ɗakin Inna na shiga banɗakin na shirya. Da ke Abida, Fatima da Afla suna wurin Yadikko Salamatu. Aisha kuma tana ɗakin Falisat. Duk da Yadikko ba ta gaya musu komai a kaina ba amma ta nuna musu buƙatar su shigar da ‘yarta ga Dr. Hayat. A can ɗakin Falisat ce ma ta gaya wa Aisha komai a kaina. Har cikin da aka ce na zubda komai ita kuma baki babu birki domin fata take gari ya waye ta fesa wa Darra. Bayan na gama komai na ci nawa a falon sannan na ce wa Inna a cikin kayan aurena ki zaɓa musu zannuwa masu kyau da kayan kwalliya. Ki ba wa Nana Aisha. Zannuwa da turare kuma ki ba wa Ummi, a ɗauki babban lafayar nan a kai wa Nene. Ki haɗa musu da wannan yadin shaddar da yake cikin akwatin a kai wa alƙali. Haka na tattara kayana na bar gidan bayan na gaya mata abin da za ta yi. A waje muka haɗu da Din na ba shi ATM card ɗina na ce mishi ka shiga kasuwa ka siyo min turare masu kyau da yadin shadda mai kyau. Ka ba da a kai wa mataimakin AIG. Turaren kuma ka sayi guda huɗu, biyu na AIG biyu na Kadi Adam Modibo. Ni ma na sayi nawa. Ni ma na sayi nawa. Wani banzan kallo na mishi sannan na ce mishi za ka ba ni wuri ko yaya? Please Adda Roman. Ya bi ni yana roƙona kamar zan saki ihu domin ya iya roƙo. Na ce mishi to ai sai ka siya, na gode sosai. Tafiya ne na bar shi. Bayan tafiya ta ya nufi kasuwa ya siyo kayan ya kawo wa Inna ya yo mata bayani. Ta ji daɗi don haka ta ajiye komai ta shiga haɗa abin karyawa. Din yana kai musu falon bayan sun fito suka fara cin abincin sai santi suke. Mariya, wannan girkin Ruman ne ko? I ta faɗa a kunyace domin ko babu komai ta ga yadda suke yabawa da abincin. Shigowa Din ya yi sannan ya wuce cikin ɗakin Inna suka yi magana sannan ya fita. Ƙarfe 11 suka shirya nan aka yi ta kawo musu kayan tsaraba. Lokacin da Inna ta miƙa wa ummin su Dr. Hayat saƙon Ruman, wani irin farin ciki ne ya rufe ta don haka bata ce komai ba. Amma ta saka a ranta ba za ta bar garin ba sai da neman auren Ruman. Haka ta yi ta bi ɗaki-ɗaki tana musu alkhairi sai godiya suke mata tare da saka musu albarka. Lokacin da suka zo falon Alhaji Babba ya kalli Darra sannan ya ce mata, insha Allah idan ta haihu a min magana na saka an ware mata saniyarta na fitar suna duk da ta san mijinta zai iya mata sama da hakan amma kuma wani irin farin ciki ne ya lulluɓe ta domin tana jin yadda ake ta murna idan ta haihu kowa zai zo. Ba ƙaramin daɗi abin ya mata ba ga shi har da yajin daddawa Inna ta ce za ta mata. Bayan sun gama suka fita, Ummi ta gyara zama tare da kawo buƙatarta. To Dija, na ji buƙatarki, amma shi Hayatu ɗin zai amince? Gyara zama ta yi sannan ta ce mishi me zai hana? Wallahi zai amince. Ya nema da kanshi bai samu ba sai yanzu da aka bashi lokacin da ba sai yanzu lokacin da aka bashi bai zata ba. Ita ce dai nake roƙon ta amince. Allah ya tabbatar da alkhairi, insha Allahu zan tuntuɓe ki da maganar. Na gode sosai Allah ya saka da alkhairi ta faɗa. Sannan ta yi mishi bankwana suka fita. A waje mazan gidan nan aka kuma gaishe da juna. Sannan direba ɗinsu ya shirya kayan a mota har da galan ɗin dafaffiyar madara aka shirya shi a cikin motar. Ga zabbi da kaji nan su ma aka saka su yadda ba za su takura ba. Sannan suka bar gidan bayan sun yi godiya sosai.
Bayan tafiyarsa Alhaji Babba ya gaya wa yaran shi buƙatar Ummi, sun yi na'am da shi domin babu amfanin zama babu aure kuma ba za su ji daga bakinta ba. Ƙarfe 5 na yamma suka isa Gombe a matuƙar gajiye Dr. Hayat da kanshi ya taimaka wa matar shi ta sauko. Kallon shi ta yi sannan ta ɗauke kai domin wani banzan tunanin da ya zo mata. Yana waya da Ruman ko suna soyayyarsu. Har gida ya wuce da ita ya mata komai har ta fito wanka ɗauke kai take mishi. Shi kuma da ke ya fi ta ɗanyen kai bai kuma bi ta kanta ba ya wuce abin shi. Kai ko ɗuriyar shi bata kuma ji ba. Washegari ta ji motsin shi a kicin don haka ta fito tare da jingina da ƙofar kicin ɗin. Laifin me na maka haka? Har abada ba za ki min laifi ba amma yana da kyau kana ba wa mutane iska suna hutawa. Shiru ne ya ratsa kicin ɗin sannan ta ɗauki tsintsiya ta fara kaɗa ko'ina tana gyarawa. Yana kallon ta tare da karyawar shi domin sai dare zai shiga asibitin. Ganin yadda take aikin ya ɗauki ɗaya tsintsiyar ya dawo falo yana sharewa har ya gama sannan ya koma ɗakinta ya share. Yana gamawa ta shiga kicin ta wanke kayan da aka ɓata. A hankali Ruman ta faɗo mata. Fushi ta ɗauka lokacin da Dr. Hayat ya shigo kicin ɗin kawai. Ta saki kuka, ya yi ta rashinta amma fir ta ƙi shiru. Da ƙyar ta faɗi sunan Ruman tare da gaya mishi magana marasa daɗi. Sakin baki ya yi sannan ta ce mishi, ka rasa wacce za ka nema sai karuwa wacce zub da cikinta babu iyaka. Duk yadda ya so ya mata bayani amma fir ta ƙi. Can shi ma ya ji haushi bai kula ta ba ya fita. Ƙarshe haka zaman gidan shi ya fara fin ƙarfin shi tare da ɗaga mishi hankali. Wallahi shi ya ajiye batun Ruman a gefe, ba ta ita yake ba. Burin shi Darra ta samu lafiya amma fir ta ƙi. Haka har ummin shi ta koma Abuja ba su san abin da yake faruwa ba. Ƙarshe haka ta kwashe ƙafa ta kai ƙarar shi wurin Kadi Adamu Modibbo. Ko da ta gaya mishi bai ce mata komi ba. Ya ba ta haƙuri haka ya kira Dr. Hayat ya mishi faɗa sosai. Bai mata magana ba dama burin shi su tafi London sayen kayan baby. Haka ya janye tafiyar tare da ba ta kuɗi ta sayi duk abin da take so. Amma ba ta fasa mishi rashin mutunci ba har dai ya gaji. Tana shiga wanka takwas ya shirya ta kamar za su wani abu ya saka ta a gaba suka nufi Abuja. Dama ya tsara haka gidansu ya kai ta wurin uwarta. Ya gaji duk da haka bai gaya mata komi ba. Kawai dai ya kawo ta haihuwar gida ne. Abin ya ɗaga mata hankali kamar za ta yi hauka. Haka ya bar ta sai ma tsoron uwarta da take don tana ganin kamar za ta kuma taɓa mata bebinta. Kuma zuciyarta ya ƙi nutsuwa da uwar. Don haka ta shirya ta nufi gidan iyayen shi ba ta gaya musu asalin abin da ya haɗa su ba amma ta ce ya maida ita gida ne ta haihu ita kuma ta fi son ta haihu a wurin Ummi. Don haka ta dawo wurinta ta haihu. Kiran shi Ummi ta yi tare da mishi faɗa sosai sannan ya ba ta haƙuri. Yana jin yadda take hira da Ummin ta waya. Amma bai ce komi ba ya zuba mata ido. Ba ta fasa abin da take ba. Don haka ya gaji ainun duk da sun maƙala mishi rigimar duk ƙarshen sati sai ya je Abuja. Haka ya yi mugun takura mishi amma bai mishi ba. Ana cikin haka Allah ya sauƙi Darra lafiya inda ta sami ‘yarta mace mai tsananin kama da Dr. Hayat, kwabo da kwabo. Tun a cikin asibitin duniya ta shaida an yi wa Dr. Hayat haihuwa. Gombe aka dawo bayan kwana 2 da haihuwar tunda Darra ta haihu ta ga yadda Dr. Hayat ya damu da bebin da suka saka mata Fariha. Zunzurutun wasan da aka yi da kuɗi tun daga ranar da aka haifi yarinyar ake wasa da kuɗi kuma hakan bai dame su ba. Ranar da suka cika kwana 5 aka turo ƙaton saniya daga Mubi har da zabbi ga kayan yaji da aka kawo daga can mutanen Mubi. Kai yarinyar nan ta yi goshi domin kuwa hidima yake mata har kakanninta, musamman da ba a samu da wuri ba. Kuma ikon Allah kowa ya zo zuwan kayan da aka kawo na Ruman sai da Ummin ta kasa ɓoye farin cikinta domin Inna da Falisat suka tafi sai Anty Binta. An yi shagalin suna sosai uban yarinya ya yi kyautar mota mai tsada ya ba ta kyautar gida. Dr. Hayat ya yi ƙoƙari sosai shi ma kanshi Kadi Adamu ya yi hidima. Kowane ɓangare an yi, an ci abinci. Gashin saniya da raguna biyu aka yanka mata. Ga shi saniya da raguna biyu aka yanka mata da yamma aka yi walima. Washegari Dr. Hayat da kanshi ya kai su Inna airport ya kira Shahid ya je ya ɗauke su. Bayan an ba su kayan fitar hidimar sunan. Ba ƙaramin daɗi hakan ya yi musu ba, da kanshi ya tsaya har jirgin su ya tashi don haka suna tashi ya dawo. Duk da ba ya son magana amma kayan da Ruman ta kawo sai da Darra ta kira shi da asuba.
Don haka ya shiga ɗakin, don haka ta watsa mishi a gaban shi. Ka maida mata shi domin ni ba matsiyaciya ba ce, ni ba zan ɗaura zanin 15,000 ba. Yarinyata ba za ta saka kayan 5,000 ba. Ka kai mata shi, ni ba zan saka kayan da aka zagaye shi da sihiri da tsubbu ba. Murmushi ya yi sannan ya ce mata, na gode. Ya kwashi kayan ya fita, zuwa yanzu ta fara ƙure haƙurin shi. Don haka bai nufi gidansu ba, da kayan ya nufi iyayenta. Musamman uwarta ya zauna sai da suka fito bayan ya kai su Inna, Hajiya Rushidiyya. Ya miƙe a hankali tare da jiran ta zauna, murmushi ya mata sannan ya kawo mata abin da Darra ta yi mishi. Murmushi ya sannan ya ce mata, ban sani ba ko idan kina da sa baki a kan abin da take min. Amma maganar gaskiya zan yi aure, ki gaya mata da bakinki. Haukar da take ba zai hana ni mata kishiya ba. Gara ta daina domin kuwa ni mutum ne mai ra'ayin kanshi. Tun da cikin Dirra ya tsufa ban kuma samun natsuwa ba. Ba na cikin kwanciyar hankali, don haka zan yi aure kuma zan auri duk macen da ta yi min, ba iya Ruman ba. Cikin takaici ta kalle shi sannan ta ce mishi, amma ai akan gaskiyarta take kishi kuma ai kai ma baka mata adalci ba, yadda Darra take son ka bai dace kana yunƙurin wani aure ba, amma kai aure shi ne a gabanka. Miƙewa ya yi tare da sakin wani shu'umin murmushi tare da gyaɗa kanshi sannan ya ce mata, na zata ke uwa ce ta gari, duk da haka ba damuwa. Ya juya abin shi bai kuma bi ta kanta ba. Ummu Ruman ce ko za su mutu idan Allah ya nufa matar shi ce, babu makawa sai an yi shi. Don haka ya tattara su ya watsa a gefe ya fuskanci matsalar shi domin ya fahimci idan ya biye wa Darra da uwarta za su kai shi su baro shi. Don haka ko da aka ce ya bar ta ta tafi wanka bai hana ba, hasali ma shi ma ya samu wani sauƙi da salama. Don haka ranar da za su tafi da 'yar shi, don 'yar shi kawai ya mata magana domin ya shigo ya samu tana haɗa kayansu. Ya mata magana ba ta tanka mishi ba, don haka ya ɗauki 'yar shi ya ficewar shi da ita. Har suka gama bai dawo ba, can da ta ga ya ƙi dawowa ta kira shi a waya. Nan ne ya ƙi ɗaukar wayar, abin ya mata ciwo kuwa. Don haka ta yi ta kiran shi, shi kuwa yana can yana haɗa wa 'yar shi addu'o'i miyagun mutane, shaiɗanun aljanu da kuma kambun baka. Sosai ya tsaya a kan 'yar shi domin ya san Rushidiyya ba ƙaramar shu'uma ba ce, don haka lambar Kadi ya gani ya ɗauka. Ina ka shiga suna neman ka? Ya ɗauki 'yar shi suka fita, a matuƙar fusace ta yo kan shi, ita nan mai 'ya. Idan kika sake raina ya ɓaci a kan jahilcin da kike min, wallahi za ki tafi ki bar min 'yata gobe Juma'a. Na auri wacce za ta riƙe min ita. Don't forget that I am a doctor. Na san yadda zan kula da yarinyar nan, ita da irinta 100 zan iya kula da su. Jin hakan ya sa ta mugun nutsuwa tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Tana son yin kuka, don haka a hankali ta iso gaban shi. Me yasa kake min haka ne? Dan karuwar can ta fito daga gidan mijinta kake bani ciwon kai? Alƙawarin da kai min, ina alƙawarinka? Na zata kai mutum ne da yake tsaye a kan maganar shi, ashe ba haka ba ne? Me yasa? Me yasa? Ta tambaye shi cikin kuka, zama ta yi tare da kallon shi. Tun daga lokacin da na ga Hashim na ji ina tsoron alaƙarka da shi. Sai ga shi ashe matar da ya zauna da ita kake hari. Hakan bai maka ba, shi kenan yanzun ta ka so aurenta. Za ka iya zuwa ka ɗauko ta ko ba ka kawo ta ba, za ta kawo kanta domin ta taɓa bariki. Ta san yadda zaƙin namiji yake, don haka ba zan yi mamaki da nacewa da aka yi a gare su. Haka yana nufin kana bibiyar al'amuranta ba, amma duk wanda ya cuce ni shi da Allah domin ba zan yafe ba. Murmushi ya yi ba ya fatan 'yar shi ta yi irin halin uwarta. Kuma dama abin da ya guda kenan a kan auren Darra. Yana miƙa mata 'yar ta fauce ta tare da fita a gidan. Ya musu fatan alkhairi da su isa Abuja lafiya. Bayan nan bai kuma cewa komai ba. A cikin yanayin da yake ciki idan aka kira kalmar sunan mace gaban shi har faɗuwa yake. Amma a hakan bai hana shi jin wani masifaffen ƙaunar 'yar shi ba. Don haka ya tattara komai ya watsa a gefe ya fuskanci abin da yake gaban shi. Abin mamaki, Darra da suka yi faɗa da Ummu dutse a hannun riga, sai ga shi yau ita ma Ummi take gaya wa mahaifiyar Darra yadda Darran ta yi sake har Dr. Hayatu yake mata iskanci. Nan suka rage wa Dr. Hayat da Dr. Nu'aim nauyi, inda Ummi take ba da labarin Ai ta gama da mijinta da kishiyarta. Binta suke kawai, amma ko wuta ta ce su shiga za su shiga. Ta yi musu mugun kamun da har abada ba za su iya kaucewa ba. Don haka ran Maman Darra ya ƙara kwaɗaituwa da kama Dr. Hayat. Yola, lokacin da 'yan zuwa suna suka dawo, an ba wa kowa tsarabar shi a gidan. Mama Anty Binta ta so Inna ta shiga gidan, amma fir ta ƙi, hasali ma cewa ta yi ta bar gida da Ruman za ta koma, ba ta son wani abu, kawai za ta koma ne. Khalisat kuwa ta rasa inda za ta ajiye ranta ne don murna, domin tana ganin Dr. Hayat ya kawo su airport ne domin ita. Suka hau jirgi. Ƙarfe 3 na yamma su Inna suka iso tare da kayan niƙi-niƙi, har ciki aka raba komi. Sannan Inna ta taso da nata ta nufi falonmu. Murmushi ne domin ta gaji. Banɗaki na shiga na haɗa mata ruwan ɗumi, ta shiga ta yi wanka. Tana fitowa ta saka riga da zani. Barka da dawowa, sannunku. Kun sha Gombe. I wallahi, to ya kuka bar su? Alhamdulillah. Sai dai sun kuma neman aurenki a karo na biyu. Ƙura mata ido ne kafin na sauke kaina ƙasa. Ina ga ai bai kamata a kuma ɗago zancen nan ba. Domin sabida me? Inna ta tambaye ni. Kawai na ga rashin dacewar haka ne, idan muka yi hakan kamar an haka Babba Kadi ya buƙata, kuma har sun yi magana da Babba Alhaji. Don haka ba shawara nake nema ba, umarni nake baki. Kallonta ne kafin na ce mata, Inna, ni fa ba na son Dr. Hayat. Wallahi zuciyata tana ga Hamma Babangida. Don Allah ki wani abu na koma gare shi. Sakin baki tai tana kallo na, girgiza kai ta yi sannan ta ce min, Allah ya shirya ki. Wallahi da gaske nake Inna, ba ni da lokacin ki. Ta gaya. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.